Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muka leƙa kasuwa mu ɗauko muku kayayyakin da ake saidawa a kasuwa, musamman a wannan wata na Ramadan. Alhamdulillah, yau Allah cikin ikon saka shi mun dawo gida, muna Dabo, muna Kano garin Dabo, inda muka shigo kasuwan Singa, ko kuma na ce Sufaye Plus kenan. Muna tare da Muhammad Awal Khamis. Muhammad Awal, barka da warhaka.
Yawwa, barkan ku dai.
Ya jama'a, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
To ga mu a kasuwar Singa inda kuke kawo kaya kala daban-daban. Na lura kamar kayan tsotse-tsotse ne a ciki.
Eh, haka ne, akwai kayan shaye-shaye, drinks kenan. Sa'annan kuma akwai kayan kwali. Kowanne muna tabawa daidai wa daida.
Ma'ana banda su lemo wadda suke a buɗe, akwai kuma kayan kwali. Kayan kwali kamar me kenan?
Kayan kwali muna da su siga, muna da abin da ya shafi fulawa, akwai BUA taliya, su semo da dai sauransu, da su magi. Babu wanda ba abin da za a rasa daidai wa daida na kayan kwali wanda bamu da shi.
To na ga abubuwan da kuke saidawa kamar kayayyakin abinci ne wanda talaka ke buƙata musamman a wannan wata na Ramadan.
Eh, insha Allah wannan haka ne tabbas, ko shakka babu.
To amma wani shiri kuka yi don taimakon masu azumi?
Eh to, daidai wa daida shugabannin kasuwanmu da iyayen gidanmu suna daidai wa daida wajen ganin farashi ya sauƙaƙa, an siyar wa mutane a cikin farashi mai sauƙi saboda zuwan azumin watan Ramadana mai girma.
Amma abin da mutane ke kuka shine watan azumin Ramadana idan ya gabato, kun samu damar da za ku wasa wuka domin yankan talaka a lokacin da yake buƙatar abinci kuma lokacin bautan Allah. Haka magana take?
Wannan magana ba haka take ba ko kaɗan. Shine abin da yake faruwa shine duk lokacin da aka ce watan Ramadana ya zo, akwai manya-manyan masu kuɗin da sauran mutane da suke zuwa siyayya kasuwa wajen su rabawa talakawa da gajiyayyu da sauransu. To a wannan lokacin idan suka zo, kowa ya taso yana son kaya, kaya sai ya yanke, ba za a samu kayan yadda ake so ba. Kuma yana ɗaya daga cikin tashin farashin kaya a kasuwa shine lokacin da mabukata suka zo neman kaya babu, kai ma wajen wanda za ka je babu. Idan ya ɗan samo dole sai ya ɗan ƙara kuɗi. Wani lokacin ma fatauci ake zuwa, muna da kayan, kayan gida ya ƙare, sai ka fita makota ka je ka samo, ka yi transport ka zo. Idan ya ma lissafin kuɗin mai da sauran abubuwa sai ya ga abin ya hau, dole sai ya ɗan ƙara wani abu shi ma a kai. To sai ka ga abin ya ɗan hau kaɗan. Wani lokacin kuma daga kamfani muke samun matsala, lokacin da abin ya zo su ma kayan ya musu karanci, sai an samu ƙarin farashi daga kamfani. To ana samun ƙarin farashi daga kamfani, in aka zo kasuwa dole ka ga farashi ya ɗan hau ko kaka ne, abin da yake faruwa kenan. Amma ƙarancin kaya a kasuwa su suke kwasin wannan problem. Idan da kaya available ba za shiga cikin wannan tashin hankali ba.
To kayan ba sa karanci sai watan azumi ya zo?
Eh, ba sa karanci sai watan azumi saboda mabukatan kayan suna da yawa. Ca ake yi wa kayan.
To alhamdulillah, yanzu dai ga kayan mun gani kuma ga shago cike yake da kaya, ga kuma azumin watan Ramadana muna ciki. Akwai tunanin da kake gani da cewa talaka zai dan samu sauƙi a watan azumin bana?
Eh, insha Allahu akwai sauƙi daidai wa daida. Idan ka shiga makotanmu yanzu haka muna cikin kasuwa nan, za a ga mutane daga Chadi, daga Nijar, daga Mali suna zuwa Najeriya siyan kaya, amma abin da kullum suke cewa kayanmu yana da sauƙi. Wanda idan ka yi comparing ɗinsu makotanmu ne da mu nan cikin gida, za ka ga muna cikin ni'ima, muna cikin ni'ima. Mutanenmu ne har yanzu ba su gane haka ba. Muna cikin rufin asiri, tunda makota sukan iya zuwa su sari kaya kuma su ji daɗi, su je su ci riba, su kuma dawowa su ɗibi kayan. Abin da yake faruwa kenan.
Idan na sa ido na ga kamar misali kayan tsotse-tsotsen ba iri ɗaya ba ne, akwai dangin malt malt, akwai kuma na kwalba masu gas da sauransu. Waɗannan kayan duka daga ƙasan waje ake shigo da su ko kuwa?
Waɗannan kaya da muke siyarwa gaba ɗaya a nan cikin gida Najeriya ake yi, muke siyan su mu zo mu siya. Suna nan kashi-kashi, akwai irin su Maltina, akwai irin su kayan Coca-Cola, 7 Up da dai sauran kayayyaki da yawa, su Bigi suna nan da yawa. Muna da kaya akalla sun fi kala wajen 200 da wani abu, kalolinsu daban-daban. Eh, insha Allah tun muna da su.
To zan iya cewa kayan nan duka gaba ɗaya daga nan Kano ake koko zuwa da su daga wani wuri ake?
A'a, gaskiya majority su a cikin 100%, 99% daga waje muke kawo su. Makotanmu, state ɗin da suke makotanmu, irin su Lagos, irin su Ibadan, Ka gane, a irin su Jos da sauran wajeje muke zuwa a siyo kayan nan a kawo nan a siyar. Kamfanin mu da suke nan kaɗan ne, is very few gaskiya.
To yadda nake ganin saboda kasuwanci kuma muna maganar ɗauko kaya da tsadan transport da sauransu. Kamfanonin da ke kayan nan ba su ke ɗaukowa su kawo muku ku sara ba, kuke jewa can ku siyo?
Mu muke zuwa can, sukan zo, manyan su sukan zo su tallata mana kayan. Idan kayan yayi mana, mu sa oda, mu tura motoci mu su je su kawo mana. Ba su suke kawo mana ba. Abin da suke iya yi kadai, sukan turo mutanen su su ɗibi kayan su tallata a cikin gari da motar su. Amma in dai ɗauko kaya ne daga can, a aljihunmu muke biyan kuɗin mota.
To yadda ake siyan kayan naku, akwai bambanci tsakanin watan azumi da kuma sauran watanni?
Bangaren kayan drinks, kayan shaye-shaye, gaskiya ba a samun canji tsakani da Allah. Sakamakon kayan sun wadata, kamar yadda na gaya ma a baya, muna da kaya enough. Kamfaninnuka akwai competition, tunda kaga shi kayan drinks za ga kusan kala ɗaya ne, bambancinsa kawai wannan mai gas ne, wannan mara gas. Amma za ga kamfaninnuka muna da su da yawa, sai wanda ka zaba, saboda kayan sun wadace mu. Da wuya ka samu tashin kaya ɓangaren kayan drinks. Mun fi samun hauhawan kaya ɓangaren kayan kwali, irin su taliya, su BUA, su suga da sauransu. Ka gane, su Dangote suga da sauran kayayyaki haka dai muna da su, su shinkafa ana samu saboda ƙarancin su. Idan lokacin ya zo mutane suna da buƙata sosai, saboda an fi amfani da wayannan kayan da watan azumi sakamakon kayan drinks. Wani ma da watan azumi ba ya iya shan kayan drinks, in ya samu ruwan sa ya sha shi kenan da dan fruit ɗinsa. Shine abin da yake faruwa. Amma wayannan kayan kwali dole dole ne mai azumi sai ya ci, sai ya amfani da su. Shine dalili.
Na fahimta.
Eh.
Yanzu a wannan sana'a ka samu kamar shekara nawa kana yi?
A wannan sana'a gaskiyar lamari na daɗe. Don a wannan sana'a alal aƙalli na kai shekara 17 a cikin kasuwan nan. Ana fafatawa da mu daidai wa daida, muna ƙarƙashin iyayen gidanmu, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah. Komai yana tafiya daidai wa daida yadda muke so.
Idan mun kwatanta azumin bana da sauran azumi da aka yi a baya, misali daga bara zuwa can baran bara, akwai bambanci na hauhawan kaya ko kuma?
Akwai bambanci sosai, ko shakka babu akwai bambanci, saboda yanayi na rayuwa yana canzawa daga wannan level din a koma wannan, daga wannan a koma. Akwai bambanci sosai gaskiya.
Masu hatsi sun yi ta gaya mana cewa saboda akwai bandits, akwai kaza, akwai kaza, shi yasa aka samu hauhawan kaya amma watan azumin Ramadana, da masu Boko Haram da waye da waye, gwargwadon dai inda ake kawo kayan. Amma drinks na ga daga Lagos zuwa nan wajen babu maganan bandits, babu maganan kidnapping, babu maganar Boko Haram, ba wata magana. Me zai sa kayan har da haka a samu bambanci tsakanin bana da shekarun da suka gabata?
To ai na gaya maka wannan, ina ma magana ne akan kayan kwalaye. Kayan ruwa na riga na gaya maka drinks, duk lokacin da kaga kaya ya motsa a kasuwa ko yaya ne, daga kamfani ne asalin abin yake tasowa, su suke ƙarin kaya. An ƙara ma farashin kaya, dole in ka zo kai ma ka ɗan ƙara wannan.
Ka dan samu naka
Eh, shine abin da yake faruwa. Duk sanda kaga kaya ya tashi ana zaune lafiya haka kawai, wallahi idan ka je ka bibiyi kamfaninnukan, daga kamfanin ne, ba daga gurin iyayen gidanmu ba ne. Shine gaskiyar lamari. Dole an ƙara musu farashi, dole su ma su ɗan ƙara. Wannan shine gaskiya.
To nan za mu iya la'akari kamar babban wuri ne, kamfani ne, yadda ƙananan 'yan kasuwa su zo su saya kaya a wurin ku su je su saya. Idan kuka tafi kaya a nan, su kuma ƙananan 'yan kasuwa su ma za su ƙara. Kana gani kafin nan yadda muka shiga azumi zuwa ƙarshen azumi, akwai tunanin cewa kaya zai sake hauhawa?
Gaskiya da wuya. Duk wani kaya da zai tashi ya gama tashinsa a kasuwan nan.
In dai
Duk wani kaya, eh, in dai azumin bana ne an gama. Abin da zaka ga ya tashi, akwai wani abu ɗaya da mutane ba su ganewa. Akwai kayayyaki da ake ɗebowa, diloli suke da shi a ƙasa. Idan na diloli ya ƙare, idan ƙananan 'yan kasuwa su sub dealer da sauran ƙananan 'yan kasuwa suka samu wa'annan kayan a hannun su suke da shi. Dama manyan diloli ba su da shi, to farashi ba control. Kowa ya kasa kayansa ne. Wannan zaka zo ka samu kamar misali mai man jarka 25 liter, zaka zo ka samu wannan yana sayarwa 28,000. In ka je gaba zaka samu wannan 28,500, wannan 29,000, sai inda ka ga dama zaka siya. Idan kuma kayan ya ƙare, sai tsiraru ne masu shi, sai yanda hali yayi. Shi ne gaskiyar lamari. Su dama wa'annan ba a kiran su, ka fahimta, diloli. Su wa'annan kawai akasari yan faleti ne da sauransu. Su irin wannan lokacin suke jira, idan zo su ma su dan samu nasu. Dan idan ba wannan lokacin ba ne, kullum a matsa suke, saboda diloli da subdila sun fi ƙarfin su, sun danne su. A irin wannan lokacin ne idan ya zo kaya ya yanke, idan aka zo gurin su ma su ce za su yi recovery abin da suka yi losing a baya. Wannan shine gaskiyar lamari.
Wato ma'ana Super Plus na cewa hani'an mari'an, in dai dan azumin bana ne babu matsala.
Insha Allahu, bi iznillahi ta'ala.
Kaya na kasa kenan.
Akwai kaya kowane kala, duk irin kalan kaya da ake so muna da shi available, kowanne akwai insha Allah.
To da wani lokaci ne kuka fi samun ciniki, farkon azumi, tsakiya, ko idan sallah ta gabato?
Eh to, kowanne dai a gaskiyar lamari azumi na saura kwana 25 zuwa Azumin mun fi samun ciniki sosai. Da mun shiga azumi an je 10 ga wata, kasuwa tana iya tsayawa cak, sai mun je wajen 10n ƙarshe za a shiga sallah. To a lokacin kasuwa take ƙara buɗewa saboda masu sayayyan sallah, masu hidimar sallah za su zo su ɗibi kaya. Wannan shine gaskiyar lamari.
Amma mamakin da nake yi, me ya haɗa azumi da kayan tsotse-tsotse?
Azumi? Ai kayan marmari ne. Ai madadin ka je ka siya tufa, apple, waye da waye, idan sun yi tsada za ka zo ka ɗauki kayan waɗannan kayayyakin a cikin sauƙi. Kowanne da flavor sa. Akwai flavor grape, inabi, akwai flavor abarba, akwai flavor mango, akwai flavor apple, duk wani akwai flavor guava. Duk irin flavor da kake so zaka zo ka siya. In ka siya ka je ka sha hani amari aka sha, kana jin ƙanshin flavor da komai yanda ka san flavor.
A gurguje, akwai wani ko wani tagomashi da kuke samu daga gwamnati?
Eh to, ni kaga yaro ne, ina da iyayen gidana, amma a gaskiya da akwai wani tagomashi da yake zuwa wa manyanmu, lalle ilalla na san za mu samu labari, tunda muna ɗaya daga cikin 'yan manya-manyan yaran su haka. Za mu samu labari, labari zai zo mana. Gaskiya babu.
Sai dai kuna sa rai.
Gaskiyar lamari muna sa rai.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku gamu da wani bakon bi izinin lahi. A madadin shi Muhammad Awal Kamis, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi, mu kwana lafiya.
Godiya.